Mai tambayar farko yana cewa ni ne nake aiki a ƙarƙashin mahaifina shekara da shekaru, amma baya taimaka min in zama mutumin kaina. Shin ya halatta in ɗauki wani abu a cikin shagon in yi amfani da shi ba tare da na yi almubazzaranci ba? In na fahimci tambayarsa, yana nufin cewa shi yake masa aiki a shagonsa, suna kasuwanci tare, to amma mahaifin nashi baya ba shi waɗansu al'amurra na dolan rayuwa, wato waɗansu bukatu nashi waɗanda ya kamata. To shine yake tambayar ya halatta ya ɗauki wani abu ba tare da mahaifin nashi ya sani ba? A hakikanin gaskiya ba za a buɗe maka ƙofar cewa ya halatta ka ɗauka ba ƙofa buɗe, saboda abin da za ka ɗauka baka bashi kila ba za ka iya sa masa iyaka ba, kila ka ɗauki rabon da ya wuce yadda ya kamata ka ɗauka. Don idan buƙatar ka ta ₦100 ce, da wahala zuciyarka ta saka ta akan ₦100 ba tare da ka ɗauki 200 ba. In buƙatar ka ta 500 ce, ƙarshen ta sai ka ɗauki 1000. Amma idan ka tabbatar cewa abin da za ka ɗauka na buƙatar ka na rayuwa ta dole 500 ne, kuma ka ɗauki 500 ɗin kaɗai don wannan buƙatar, to ya halatta. Idan ka tabbatar cewa abin da za ka ɗauka na rayuwarka ɗin 1000 yake buƙata, kuma ka ɗauki 1000 ba tare da ka ƙara ko kobo a kai ba, to ya halatta. Sannan shawarar da muke baiwa mahaifinka, idan shi ya ji wannan tambaya taka kuma ya san cewa halayyarsa ce wannan, kuma ɗansa ne ya yi wannan tambayar, to kamata ya yi ya ware maka wani abu da zai riƙa baka a matsayin kuɗin kashewa, imma duk mako, imma kowane wata, ko kuma a kullum aka tashi aka rufe kanti, aka rufe shago. Wannan zai taimaka wajen ɗanka ya mu'amalance ka da ikhlasi ba tare da ya ha'inci ka a cikin dukiya ba. Don abin da zai riƙa cewa yana komawa a cikin zuciyar wannan yaro shine zai ga cewa shi yanzu babba ne, ya kai matsayin ya aure, ya kai matsayin ya zama mutumin kansa, amma ya zama shi ke hidima da dukiyar mahaifinsa. Yana da ƙanne ƙanana. A yau idan mahaifinsa ya rasu kuma shi yayi wahala aka tara dukiyar, amma kuma za a raba musu wajen gado daidai wa daida. Haka shaitan zai rinka faɗa masa. In ko shaitan zai faɗa masa haka, zai ga cewa to ya kamata ya ɗauki nashi kenan daidai wahalarsa. To amma idan uba na baiwa ɗansa kuɗin kashewa daidai da buƙatar sa, to wannan babu laifi, sai a zauna lafiya kenan. Menene ma'anar sunna? Shin sunna kanin farilla ne? A'a. Wato akwai wani da kanin kenan ma a cikin hukunce hukuncen shari'a. Lafazin sunna akan faɗe ta ana nufin abin da ba wajibi ba, abin da ba farilla ba, wato kamar mustahabbi kenan. Sannan lafazin sunna akan ambace ta ana nufin asira, يعني ما كان عليه النبي صلى الله عليه وآله وسلم من الاعتقادات والأخلاق الفاضلة والخصال الحميدة. Irin abin da annabi ya kasance a kai na aƙidu da kuma irin abin da yake kai na ɗabi'u da halaye na gari, ana kiran shi da suna sunna. Tauhidi ana kiran shi da suna sunna. Da haka idan aka ce wani Ahlus sunna ne, ana nufin ya kudurce abin da annabi da sahabbai suka kudurce, bai kudurce wata aqida wadda take farau ba, wadda take bid'a ba. Shi yasa al-Imam Abdullahi dan gidan Imam Ahmad dan Hanbal yayi littafin sa mai suna Sunna, wanda yake bayanin aqidar da annabi ya rayu akai shi da sahabbansa, wadda ta sha bamban da aqida ta mu'tazilanci, ta sha bamban da aqida ta khawarijanci, ta sha bamban da aqidar shi'anci ko ash'ariyanci. Domin da al-mu'tazila da al-khawarij da al-asha'ira da al-murji'a da al-qadariyya da ar-rawafid, dukkan su waɗannan aqidu ne baki cikin musulunci. Da haka idan an ce ma'abuta sunna, ana nufin waɗanda suke kan tafarki wanda annabi yake kai shi da sahabbansa. To kaga a sunna da wannan ma'anar tana da faɗi, a iya samun abin da yake wajibi, a iya samun abin da yake mustahabbi, a iya samun abin da yake kuduri ne na zuci, a iya samun abin da yake salo ne na ibada da mutum yake aiwatarwa, a iya samun kuma abin da yake halayya ne ko ɗabi'a ta gari. Da haka kalmar sunna tana da faɗi ta wannan ma'anar, amma akan ambaci sunna ana nufin abin da ba wajibi ba.
Shin ya halatta mutum ya yi tafsirin Alqur'ani mai girma bayan kuma shi ba mahaddacin Alqur'ani ba ne? Eh, ya halatta ya fassara ɗan abin da ya iya, ɗan abin da ya sani. Idan an je wata ayar wadda take buƙatan ƙarin bayani a waɗansu ayoyi, to yayi bayanin ta ce to amma fa tana da ƙarin bayani a cikin waɗansu ayoyi duk da ban haddace su ba, amma akwai su a cikin sura kaza da sura kaza da sura kaza. Wanda yake neman ƙarin bayani ya je can ya duba. Wajibi ne yayi wannan bayani. In kuma zai iya rubuto su a takarda su surorin ayoyin waɗanda suke fassara wannan, to sai ya rubuto su a takarda. Lokacin da mai jan baki ya ja masa wannan ta gabansa, ba kasawa ba ne, sai ya buɗe takardar shi ya karanta, ya ce to kuma wannan ayar akwai wata ayar da take ƙara bayani akan ta, ya karanta ta cikin sura kaza, ya karanta wancan kuma cikin sura kaza, ya karanta wannan cikin sura kaza. Idan yayi wannan ya ba da amana ta ilimi. Idan ko ba zai wannan ba, sai ce akwai ƙarin bayanin ta a cikin sura da kaza da kaza da kaza da kaza a jumlace, ya ce idan Allah ya kai mu can kwa ji bayani. To kun gani nan gurin Allah kalli ya dai dan abin da zai iya, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma inda mutum zai zama ya haddace Alqur'ani mai girma ko ya haddace wani kaso mafi tsoka na cikin Alqur'ani, to idan ya tashi yin tafsiri, tafsirinsa zai fi tasiri, dan zai samu agaji da ayoyi da za su fassara masa ayar da yake kanta. Sannan kuma wani lokaci idan kun lura, tafsiri wato ilimi ne mai faɗin gaske. Kasancewar ka zama hafizi kaɗai baya sa ka kware a ɓangaren tafsiri, sai ka bayar da muhimmanci dangane da sauran ilimomi da suke taimakawa a fahimci tafsiri. Kuma ba abin da ke taimakawa cikin su ya zanto mabuɗi na ilimin tafsiri, musamman ilimomin da suke da alaka da harshen Larabci. Kaga adab, nahau, sarfu, balaga, adab, nahau da sarfu da balaga, waɗannan suna da tasiri sosai idan mutum ya kware a Larabci kwarewa mai faɗi. Ya yi Alqur'ani an saukar da shi ne da harshen Larabci. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Wadataccen harshen Larabci da kake da shi zai taimaka wajen ka fahimci Alqur'ani. To daga nan gurin sai sauran ilmomi kuma na addini, ulumul Qur'an na daga ciki, wanda zaka gane an-nasikh wal mansukh, al-mutlaq wal muqayyad, al-'am wal khas, al-mujmal wal mubayyan da sauransu. Wannan yana da tasiri sosai da sosai wajen mutum ya kware. Sannan kuma akwai wani abu, shine dadewa ana yi. Ka karanci wancan littafi, ka karanci wancan, ka karanci wancan, ka karanci wancan. Ba na nufin dadewa ana tafsiri ka daɗe ana jan baki kana fassarawa. Ka iya samun wani an daɗe yana jan baki yana fassarawa. Abin da nake nufi, dadewa kana bincike a fagen tafsiri. Bincike, dan ka daɗe kana baka bincike ne. Yanzu akwai wanda idan zai fassara ayoyi guda biyar a nan gurin, kawai abin da zai ɗauka wannan Raddul Azhan ne, zai nazarin su a Raddul Azhan, shikenan. Kalmomin da bai gane ba na Hausa, ya duba fassarar marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi kuma na Hausa, shikenan, sai ya zo ya bayani. To kaga wannan tarjama yake ba tafsiri yake ba. Amma wanda zai tafsiri, wanda ya ɗauki ayoyi guda biyar da ke nan ko 10 da za mu karanta yau, sai ya kalle su a mahanga ta ɗaiɗaikun kalmomi, ya ga wacce ce ya san ma'anarta, wacce ce bai san ma'anarta ba. Waɗanda bai, sai ya koma littattafai da suke fassara ɗaiɗaikun kalmomi. To wannan akwai littattafai na Larabci gaba ɗaya, suna magana ne akan Larabci in general. To ba ruwan shi da waɗannan a karan fari. Zai koma kan littattafai ne da suke fassara kalmomin Qur'ani kadai, ba ruwansu da wata kalma da ba ta cikin Qur'ani, kamar Mufradat Gharibul Qur'an na al-Imam al-Asfahani. Akwai al-Majmu' al-Hafiz fi Gharibai al-Qur'an wal Hadith, shi ma sai ya koma gare shi. Duk ɗaiɗaikun kalma a nan gurin sai ga fassararta da tasarif ɗinta a cikin Larabci, musamman yadda Qur'ani ke mu'amala da su. Ire-iren wannan littattafan suna nan an buga su burjak, suna nan na Mufradatul Qur'an. To idan ya gama da nan, sai ya koma kuma littattafan Larabci tsantsa, irin su Lisanul Arab ko Tajul Arus, ko yan kanana kanana na ƙasa ƙasa, ko na da ko na zamani, yan kanana irin su Mukhtarus Siha, irin su As-Siha din da Mukhtarus Siha, ko irin na zamani irin su Al-Mu'jamul Wasit. Waɗannan littattafai ne da yan zamani, amma za su taimaka wajen kusanto maka da ma'ana. Amma babu ruwanka da Munjid. Munjid ba kamus ba ne wani Larabci, shirme ne kawai. Ba abin da ke cikin Munjid sai tallar Kiristanci. Saboda haka ɗaliban ilimi kar ma su damu da Munjid. Amma za ka samu da dama ɗin sun mayar da Munjid a matsayin madogara ta fassara kalmomin Larabci. Gwanaye ta fuskar Larabci ba sa ɗaukan Munjid a matsayin marja ko wani mu'jam na fassara kalmomin Larabci. Sam ba makoma ba ne ba. Da haka ya kamata ku yi hattara.
Idan ka gama da ɗaiɗaikun kalmomi, sai ka koma tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Kaga nan gurin irin su Ibn Kasir za su taimaka maka, Ibn Jarir Tabari zai taimaka maka. Daga nan in ka gama, sai ka koma at-tafsir al-fiqhi, waɗanda suke lura da fiqh, irin su al-Jami' li ahkam al-Qur'an na Ibn al-Arabi zai na abin nan al-Qurtubi zai taimaka maka, ahkam al-Qur'an na Ibn al-Arabi zai taimaka maka, ahkam al-Qur'an na al-Kiya al-Harrasi dan Shafi'iyya zai taimaka maka. Daga nan gurin sai ka koma kan waɗanda suke damuwa da li'irabi da lugha ɗin kanta, irin su al-Bahr al-Muhit na Abu Hayyan, irin su Ruhul Ma'ani na al-Imam al-Alusi. Zaka iya koma kan waɗanda suke lura da ilimomi na kimiyyar sararin samaniya idan ayoyin suna da alaka da haka, irin su al-Imam razi cikin at-Tafsir al-Kabir ɗinsa ko Mafatihul Ghaib kamar yadda yake samun suna, da dai sauran littattafai. Za ka koma kan littattafan da za ka koma kan na zamani, to sai ka samu sarwa tafsiriya ha'ila. Idan za ka yi darasin awa ɗaya, sai ka yi bincike da nazari na awa 5. Kaga awa hudun nan duk sun zama rara, ka ajiye su a cikin taskarka ta cikin zuciyarka. Awa ɗayan sai ka ba mutane sauran ka riƙe, sai wata rana buƙata ta taso, sai ka gama da wani ɗan jafa'i kawai sai daga hannu, me ne rabin aya kaza? Bai san ba kayi nazari shekara 4 ko 5 ko 7 da suka wuce. Shikenan lokacin da yake tambayar ka, yadda ka san an yi kilikin a cikin kwamfuta, sai ga Allah ya tuno maka da shi. Me kaza, irin yan jafa'in nan wanda waya mace ke shi mu ji shi, suna nan da yawa, za ka gani ko a cikin tambayoyin su. To wannan shine sai ka daɗe kana yi, in kai shekaru 6, 7, 8, 10 kana yi, kullum kana bincike dukkan wani sabon littafi da ya fito a ɓangaren tafsiri, kana shiga kana fita, to wannan zai taimaka maka ƙwarai da gaske. Ka taimakawa mai tarin yawan gaske. Don haka wato ainihin ba a iya fahimtar tafsiri a lokaci guda. Sannan kuma dole sai ka cirewa kanka rawani na girman kai, ka nemi waɗanda kake ganin sun ɗara ka fahimta a fagen tafsiri, kana neman shawarwarinsu, kana tambayar su abin da ya ɗaure maka kai. To wannan sai ka ci tazara mai yawa cikin ƙanƙanin lokaci, sama da a ce kai ne kake yi da kanka ba tare da taimakon wani ko agajin wani ba. Wannan ya isa haka. Akwai wanda yake tambaya akan cewa ya halatta tsaya akan kabarin mamaci, dan ya ji wani malami ya ce haramun ne tsayawa akan kabari. A wannan kuskure ne mutum ya faɗi irin wannan haka kai tsaye ya ce haramun. Idan za a yi wa mamaci addu'a, tsayawa ake kan kabarinsa, ba tsuguna ake yi ba. Idan an je makabarta, ladabin da shari'a ta bayar shine lokacin da ake haƙa kabari ake gina ramin, kowa ya koma gefe guda ya tsuguna. Babu laifi a lokacin a samu wani ya rinƙa wa mutane wa'azi game da mutuwa, game da tashin kiyama, ba dogon wa'azi ba, takaitacce mai ratsa jiki da kalmomi masu tasiri, ayoyi, hadisai waɗanda kai tsaye ba sai ya ci doguwar shimfiɗa ba. Tunatar da mutane lahira, tunatar da su cewa kowa wannan ita ce makomarsa. Annabi ya yi wa'azi a makabarta, Imam Bukhari ya rawaito hadisi kan haka. Idan an gama binne mutum, to lokacin da aka kammala binne shi za a yi addu'a, sai a tashi tsaye. A tsaye ake yin addu'a. To kuma addu'ar ba a yin ta cikin taro, kowa yana yin tashi ne shi kadai. Ba zan kalli mutane in ce ku karanta kaza ba su karanta, ku karanta kaza ba su karanta, a kowa zai tashi shi kadai. Ne in yi tawa, malam Sa'idu ya tashi, wannan ya tashi, wannan ya tashi, wannan ya tashi shi kadai. Wanda ya riga gamawa ya tafi sa, ba sai mun tafi tare gaba ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance idan an binne mamaci yakan tsaya akan kabarinsa yana roƙa masa gafara gwargwadon tsawon lokacin da za a soke raƙumi a feɗe shi a raba namansa. Minti nawa kenan? Mafi karanci awa ɗaya ko sama da awa ɗaya. Haka annabi ke tsayawa yana yawa mutum addu'a har kowa ya tafi ya bar shi a wajen, sallallahu alaihi wa sallam. Kuma yakan ce istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al. Ku roƙa wa dan uwanku gafara, ku roƙi Allah ya tabbatar da harshen sa dan yanzu haka ana tambayar sa. Shi yasa da aka hana shi yin sallah akan munafikai, sai aka hana shi kuma tsayawa akan kabarin su dan addu'a. Aya ta hada abin guda biyu: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, ɗaya, wala taqum ala qabri, biyu. Kamar mai tambaya ya tambaya menene dalili, sai Allah ce innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Wannan jumla ta'liliyya kenan, da haka alhamza din ta zanto maksura. Idan jumla ta'liliyya ce, alhamza ta takan zanto maksura ba maftuha ba. Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Wa la tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun.
Kaga an ce wala taqum ala qabri, kada ka tsaya akan kabarin su dan addu'a. Bayan an ce wala tusalli ala ahadin minhum, kar kai musu sallah. Kaga alqiyamu ala quburihim min ajli du'a, yadda aka hana shi sallah haka kuma aka hana shi tsayawa wajen yin addu'a. Wannan sai nuna ashe mun ne ana tsayawa akan kabarin su dan addu'a. Dan haka wannan malami ba daidai ya faɗa ba, ya kamata ya sake bincike kuma duba cikin tafsirin Qurtubi kan wannan aya, sai ga bayanai na malamai akan wannan. Bai shakka kan cewa zai sami waraka insha Allah ta'ala inda ya duba da ikhlasi. Na samu dogo takardarka mai shafi 6, ba zan yi magana ba sai akan abu guda biyu. Galibin abin da ka rubuta duk wahami ne, duk abin da ka rubuta wahami ne. Ka yi magana akan cewa na ce lokacin da nake fassara wa min al-ibil ithnayn wa min al-baqar ithnayn, na ce wai jamal baya da jam'i sai ibil. Wallahi tallahi ban faɗi wannan ba, kai ne ka fahimci kuskure. In kana son ka san me nace, saki neman ƙasar din ga abin da nace. Lafazin ibil ismul jam'i ne, la wahida lahu min lafzihi. Ibil din ba ya da mufradi daga lafazinsa sai dai daga ma'anarsa. In an ce kawo mufradinsa sai ka ce mai jamal. Kaga ina magana akan ibil, nace ba ya da mufradi sai dai a ce mai jamal, ba jamal nace ba ya da jam'i ba, ballanta naka kawo muka annahu jimalatun sufur. Kai ne baka fahimci daidai ba. Sannan kuma na ce a cikin tafsirin suratu Maryam na kawo hadisi, manzo Allah ce ba wanda ya magana yana jariri a zanen goyo sai yara guda uku, Annabi Isa dan Maryam da kuma sahibu Jurayj da kuma wani yaro wanda mahaifiyarsa tana ɗauke da shi, ya ga wani mutum ya wuce cikin kama ya ce Allah sa ni in zama wannan, ta ce a ya ce a a ya Allah kar ka sa ni in zama wannan. Manzon Allah haka ya faɗe su. Nace to amma wannan takaitawar da manzon Allah ya cewa ba wanda ya magana sai uku nan baya nuna takaitawa akan uku, domin mafhumul laqab ne, mafhumul laqab kuma la itibara lahu inda al-usuliyyin. Wannan yare ne na ilimi, idan baka karanta ba sai ka je ka nemi bayani sai ai maka. Sai kuma na kawo hadisi dai in tabbatar ma wannan ka'ida tana nan da zamanta. Na kawo hadisi cikin sahihi Muslim wanda ga manzon Allah kuma ya kawo wani yaro na ashabul ukhdud yayi magana kuma baya cikin ukuncin. Bayan a cikin ukuncin sai ce lam yatakallam fil mahdi illa salata, law annahu yuridu al-hasr da ba da za a iya kawo wancan na hudun kuma baya cikin guda ukun nan. Amma ka je ka komo kai surutu cikin abin da ba surutu ba, kai magana cikin abin da ba magana ba. Dan ka ce kai kana ganin ɗaya ne, kuma daga baya ka ce kuma ba ɗaya ba ne ba, sai na kasa fahimtar me kake so ka ce. Sannan kuma ka zo ka ce wa qalu tasallallahu waladan subhana, ina mafu'ulan bihi na biyu? Ayo to a razan faɗa ma mafu'ulan bihi na biyu, ka zo ka same ni a gida. Ba dan na ce ittakhadha ya ta'adda ila maf'ulain ba, kuma na kawo misali kaji wannan na baka shi sadaka fi sabilillah yadda na ba sauran. Amma kana son wannan sai ka zo gida, dan a cikin rubutunka nukan fahimta a cikin rubutu ko wanda za a rubuta ta hanyar text ko wanda za a yi wannan, wanne ne yake attacking yake neman fahimta, wanne ne kuma zai yi, wato wanne ne yake attacking dan kawai yar kure, wanne ne kuma yake neman fahimta. Duk ɗalibin ilimin da yake neman fahimta sai ka bashi ilimi a araha, duk wanda yake baya neman fahimta sai ka ƙyale shi, idan ya zo ya ladabi ka bashi, in bai ladabi ka ƙyale shi. Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansahani idahuma lam yukrama. Faqna bida'ika in jafawta tabibahu wa qna bi jahlika in jafawta mu'allima. Abu malami ya ce da malami da likita babu yanda za a yi su faɗa maka alkhairi in baka san da kanka ba. Sai ka haƙura da cutarka in dai za ka yi wa likita jafa'i, to haka sai ka haƙura da jahilcinka in za ka yi wa malami jafa'i. Abdullahi dan Abbas, Allah su kare da a gare shi, ya ce dukan je ƙofar wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son fatawa ta hadisi ɗaya, sai in je ƙofar gidansa lokacin da yake bacci da azhar. In na tambaya an ce yana bacci sai in ki tashin sa, sai in tsaya da rana ga iska ga kura duk ta bice ni har sai an yi la'asar ya fito. Yace habba dan babban manzon Allah, Kana cikin Ahlul Baiti, inda ka tsaya a gida ka aiko in zo, zan zo in baka hadisin. Yace a'a, ni nake neman fahimta daga falalar ilimin ka, ne ya kamata in zo in wahala, ne ya kamata in zo in wahala. Lokacin da Ubangiji ta'ala ya sa na kammala Qur'ani, na haddace shi, ban iya tajwidi ko ɗaya ba, sai na gama da wani malami mutumin Egypt. Nace ina son in koyi tajwidi, sai ce nawa za ka biya ni? Ba ni da kokobo a lokacin, koko ta zan biya shi ba ni da shi. Sai nace sai dai ka sa wani aiki da zan yi maka. Sai ce ka yarda kullum za ka zo da azhar in ka taso daga sakandare ka je ka yi mun cefane, ka zo ka yi mun wanke wanke, ni kuma na baka lokaci na daga ƙarfe 6 zuwa 8 na dare za mu yi karatun Qur'ani da tajwidi da nahwu da tafsiri. Nace na yarda. Kullum na taso daga Gamman Arabic Teachers College Gwale, ban cin abincin rana sai na je gida na karɓi kuɗin cefanansa, na je kasuwar Sabon Gari a ƙasa a Kano, na yi cefane na kawo masa, sannan kuma in tafi da yamma in ya ci abinci kuma yanzu in yi masa wanke wanke, sannan mu yi karatu zuwa magariba, daga magariba zuwa isha'i. Haka aka yi. A lokacin na yi wanki da guga dai in samu kuɗin da zan ci abinci in yi karatu, dai in sai littafi. Wanki da guga, waɗanda na yawa wanki da guga a yau waɗansu daga cikinsu suna ji na ina karatu. A lokacin na yi ɗinki na bulakura, na yi na kufta ɗin nan da kuke gani, duk na iya. Na ɗaukan wa kaina ba abin da zan ce na fi ƙarfinsa a cikin rayuwa, duk abin da na ci karo da shi zan iya tafiyar da rayuwa ta a haka. Bayan na girma da hankali na, na zo nan ina tafsiri, kun ce mun malam malam, na koma Sudan karatu. Na je na zauna a gidan haya, da sassafe zan fito zan tafi ɗaukar lacca makaranta, zan shiga mota a guje take tafiya ba ta tsayawa, sai na bi ta a guje, a guje kuma take tafiya zan sauka irin malowai ta Lagos ɗin. Karatu na je nema, saboda haka na mayar da kaina shi kenan a haka. Wata rana in tafi a ƙasa, wata rana in hau bus, wata rana in hau irin wani mashin mai taya uku. Haka neman ilimi yake. Haka kawai sai ka zo ba siɗiɗi ba saɗaɗa in maka lirabi a ka ga takardunka nan, in na maka alfarma shine in sa su aljihu har sai ka zo da kanka, amma wallahi ba zan maka lirabi haka haka. Ka zo sai na ga dalilin da kai a takin ɗina tukuna, sai in yi maka lirabi 10 in kana so. Amma in ka zauna haka shikenan, zauna daɗin ɗinka, ka ci sadaka fi sabilillahi, wannan wanda muke yi na kowa da kowa.